الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na haƙiƙatul manhaj salafi muna cikin alfasulul awwal, nash'atul manhaj salafi, yadda wannan manhaji na da'awar salafiya ya taso. Mun ji tarihi mai tsawo da malam ya ɗauko mana. Mun tsaya a daidai inda malam yake gaya mana ƙarƙashin ayan Allah da take bayanin إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. وقال تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى منهم لمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. A daidai nan muka tsaya, insha Allah za mu tashi inda ya ce qala al-Bukhari rahimahullah. Wato qala al-Bukhari rahimahullah zai fassara mana wannan aya. Fi kitabil ilmi, babu fadlil ilmi wa qaulillahi ta'ala yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. A wannan babi da yake magana na falalan ilimi, falalan ilimi, da faɗin Allah cewa Allah zai ɗaga darajar masu ilimi, wanda suka yi imani Allah zai ɗaga darajarsu, amma masu ilimi darajarsu ta fi ta wanda suka yi imani da darajoji da yawa. Wa qawluhu azza wa jal wa qul rabbi zidni ilma, da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa ka ce ya Allah ka ƙara min sani, ka ƙara min ilimi. Annabinmu ne aka ce ya ce Allah ya ƙara mai ilimi, ya ƙara mishi. Kenan akwai wuri da za a iya samun ƙari. قال ابن حجر رحمه الله تعالى، ابن حجر رحمه الله ya ce inda sharhihi li hadhihi tarjama, a lokacin da yake sharhin wannan babi din, sunan babin, sai ya ce qauluhu wa qauluhu azza wa jalla rabbi zidni ilman, faɗin Allah da ya ce ya Allah ka ce ya Allah ka ƙara mini ilimi. Wadihu dalala fi fadli ilmi لأن الله تعالى لم يأمر نبيه صلى الله عليه وآله وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. Domin Allah bai umarci annabin shi ya nemi ƙarin komai ba, ƙarin haƙuri, ƙarin tawadi'u, ƙarin duk bai ce ya nemi ƙarin komai ba sai dai ƙarin ilimi. Idan annabin mu an umarce shi da ya nemi ƙarin ilimi, to kaga kenan mu ne mun babu aula ya kamata mu yawaita roƙon Allah ya ƙara mana ilimi, neman ilimi, ƙarin ilimi da neman mai hanyar shiga aljanna. Waɗannan sun isa falalan ilimi wanda zai sa mu ji cewa da awar salafiya ba za ta yiwu ba sai da ilimi ko da yaushe. Ilimi ya zamo abokin rayuwanka. Ka buɗe littafi ka fa'idantu, ka saurari malamai suna fatawa, ka tura tambaya, ka irin hanyoyin neman ilimi kenan. Kowane motsi ilimi kake samu, to zai zamo basira ne gare ka na yadda za ka tafi rayuwa mai kyau. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shin wanda yake tafiya fuskan shi a kife da wanda yake tafiya akan kafafuwan shi za su yi ɗaya? La yastawi, la wannan la yastawi allazina, hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun inma yatazakkaru ulul albab. Wanda Allah ya ba ilimi da wanda Allah bai ba ilimi ba, Allah ya ce shin za su yi ɗaya? Ba za su yi ɗaya ba. Ire-iren waɗannan ayoyi duka suna nuna mana falalan ilimi. So da yawa mu mun samu wannan matsalar da waɗansu mutane can a wurinmu, cewa suke yi Mun gaji da ilimi, kun ce wai a buɗe littafi a yi ta karatu, mun gaji da karatu har yau ba mu ga daula ba. Haka suke cewa, wato sun daɗe suna karatu su ba su ga daula ba. To irin wannan tunani yana cutarwa, domin karatun nan amfanan ka zai cewa ga yadda za ka yi rayuwa, ga yadda za ka bauta ma Allah, dan an kawo ka duniya ne kai bauta. To yana daga cikin manufar salafiya tabbatar da bautan nan ga Allah. To dole ne sai an buɗe hanyoyin ilimin addini domin a san yaya za a yi wannan bautar. To su ko sun ɗauka manufan Ikwan ne na kafa daula. Shi yasa sai suka ɗauka ana ta karatu, ana ta karatu ba a ga daula ba. Shi yasa suka aje littafai suka kama bindigogi. Wannan ba zai kawo natija ba. Dole dai sai an dawo karatu da tarbiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu ko karatu. Amma shi Allah yana ba shi ilimi ne kai tsaye ya ba mutane. To gidan shi ko da yaushe gidan ilimi ne, masallacin shi wurin ilimi ne. Don haka ko da yaushe ilmantarwa yake yi. Dan sukan ce annabi bai ɗauki littafi ya buɗe yana karantar da mutane ba. Da wannan shubhar suke gaya wa mutane cewa su daina neman ilimin nan. Ai annabi bai yi wannan abun ba. Ai shi dama bai rubutu bai karatu. Don haka ba haka zai yi da littafi ba. A kan shi ne Allah ya sa ilimin. Don haka duk inda ya zauna ba da ilimin yake. Kuma shi ne tushen ilimin, duk motsin shi ma ilimi ne. To amma mu ba za mu iya haddace komai ba. Sai yasa sai aka rubuta mana sunnonin shi. In aka ɗauki littafin shi ana karanta wa mutane, to ana karanta musu abin da yake yi ne. Kenan aikin annabi ne shi ma ake yi. Saboda kullum karantarwa yake yi. Amma ba da littafi ba, saboda shi Allah ya hana shi wannan. Baya rubutu baya karatu dan kada mutane su ce shi ne ya je ya rubuta Qur'ani da kanshi ya kawo. Amma mu kuwa sai aka sa tun da dabt, wato ƙarfin hadda ba zai yiwu ba sai da dabtul kitab, sai da littafi. Shi yasa sai mu mu riƙa buɗe littafi muna ta karanta ingantaccen abubuwa. Wanda yau ya ce zai muku tafsiri da kai, da wanda ya ce zai muku tafsiri da littafin tafsiri na musulmin farko, to wanda zai muku tafsirin nan da littafi shine ya fi zamowa dabtu, wato ƙarfin hadda na baka ingantaccen ilimi akan wanda yake zai yi da kai. Wanda zai yi da kai ba zai kawo maka asar ba, ba zai kawo maka ruwayoyi ba, sai dai ya kawo maka ra'ayi da magana da baki kawai. To ba za ka sami ilimi ba, domin ilimi Allah ya ce annabi ya ce ne. Don haka ka buɗe littafi a karanta bai saba ma sunna ba, kuma shine ma riƙe wannan sunnan na koyarwar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana. Don haka waɗannan falala na ilimi ne ake ta gaya mana, domin wannan addinin sai da ilimi za mu koma mu san manufan halittar mu gaba ɗaya. To annabi mu ma ba a ce ya nemi ƙarin komai ba sai ƙarin ilimi. Annabin Allah Musa aka tambaye shi wa ya fi kowa ilimi a duniya? Tarwa ta ce, ya ce shi ne. Sakamakon haka Allah ya sa shi ya tafi wurin Khidir, ya je ya samo ilimi a wurin Khidir, a wurin wannan bawan Allah da Allah ya ɓoye shi a wani wuri a can yankin ruwa, ya je ya same shi ya koyi ilimi a wurin shi. Wanda a hanyar tafiya ya gaji har ya koka yake cewa laqad laqina fi safarina hadha nasaba. Wato a wannan tafiyar tamu mun haɗu da wahalhalu da yawa. Ga bani Isra'ila sun wahalar da shi. 40 sana yasiruna fil ard. Su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo, ba su samu wurin zama ba. Amma ba su koka ba. Amma a wannan tafiya sai da suka koka, saboda ɗabi'ar neman ilimi sai ka ji jiki, sai ka wahala. Wannan hikima ce ta Allah. A hanyar neman ilimin ka daure, ka rufe wurin sana'anka, ka taho wurin karatu. Yara na buƙatan ka a gida, matanka na buƙatan ka a gida, ka haƙura ka tafi wurin karatu. Kana so haka kawai ka tafi yawon shaƙatawa, ka huta kanka ya sake, ka haƙura ka taho wurin karatu. In ba an kashe wani abun ba, ba a iya samar da lokacin karatu. Amma duk aka iya daurewa ake wannan. To Allah ba zai sa wannan abin ya tafi a banza ba, domin neman ilimin da ake yi neman ilimi ne na ingantacciyar hanya na zuwa ga Allah madaukakin sarki. To Allah baya la yudhi'u ajra al-muhsinin.
Wato baya lalata aikin waɗanda suka yi da kyawun niyya. Allah ya sa mu ciki. Sai malam yake cewa duk wannan magana Ibn Hajar ne al-Asqalani. Wal muradu bil ilmi, abinda ake nufi da ilmi inji al-Asqalani, yake cewa al ilmu shar'i, ilimin shari'a, ba ilimin sana'a ko harsuna ba, allazi yufidu ma yajibu ala al mukallaf min amri dinihi fi ibadatihi, wato fi ibadatihi wa mu'amalatihi. Shine ilimin shari'a wanda yake fa'idantar da mukallafi ga abin da Allah ya wajabta mishi, wato wanda ya balaga, duk mutumin da shari'a ta hau kanshi na daga al'amuran addini da ibadoji da mu'amaloli. Wal ilmu billahi wa sifatihi, da sanin Allah da sanin siffofin Allah, wa ma yajibu lahu min al-qiyam bi amrihi, da abin da aka wajabta ma mutum na tsayuwa da al'amarin Allah, ga salloli farillai, ga azumi, ga zakka, duk waɗannan abubuwan. Wa tanzihi anin naqa'is, da tsaftace Allah daga naƙasu, a jingina ma Allah waɗansu siffofi wanda suke na tawaya. Wa madaru zalika ala tafsir wal hadith wal fiqh, duk wannan yana samuwa ne a tafsiri da hadisi da fiqh. In aka koma koyon ilimin su, a nan da za a samu waɗannan. Wa qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala aidan fi kitab al-i'tisam bil kitab was sunnati, ya ce iya bayarwa. To ahlul ilmi su ne ake nufi da waɗannan, ba za a gushe ana samun mutane wanda suke kan gaskiya ba suna taimakon gaskiyan ba al'ummata. Ahlul ilmi ana ake magana. Zai kawo mana akwal na malamai. Nan ya ce wahum ahlul ilmi, su ne ahlul ilmi. Sun qala haddathana Ubaidullah. Ubaidullah, wato al-Imam Bukhari ne ya kawo wannan fiqh. Ubaidullah ya ba mu labari bin Musa an Isma'il an Qais an al-Mughira bin Shu'ba an an-Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum zahirun. Wato ba za su gushe ba akan gaskiya har al'amarin Allah ya zo, Allah yana taimakon su. Wa qad jaa tafsiru hadhihi at-ta'ifa, bayanin waɗannan jama'an ya zo an kasirin min salafi, daga malaman salaf da dama, bi annaha ahlul hadith ahlul ilmi, sune ahlul hadith ahlul ilmi. Ahlul hadith sune ake nufi a nan. Wato ahlul ilmin nan na nufin masu neman ilimin hadisi, masu neman ilimin sunna kenan. Qala al-imam Ahmad rahimahullah, shi ko al-imam Ahmad yace: in lam yakunu ahlul hadith fala adri man hum. In dai ba ahlul hadith bane waɗannan jama'an da Allah ya alƙawari za su riƙa kawo gyara al'umma, to ni ban san su wane ne ba, in ji al-imam Ahmad. Wato ahlul hadith ne. Wa akhraja Abul Qasim al-Asbahani fi al-Hujja, a cikin al-Hujja, bi sanadihi ila Ahmad bin Sinan annahu qala min hadisi akhrajahu al-Hakim fi ma'rifati ulum al-hadith wal Khatib al-Baghdadi. Shima ka duba Fathul Bari zaka ga bayanin haka. Fal maqsud, abinda ake nufi, anna min usulil manhaj salafi, yana daga cikin usul na manhajin salafiyya, al-irtibatu bil ilmi wal ulama, ka daura kanka da ilimi da kuma malamai, ka daura kanka da ilimi da malamai. Wannan yana daga cikin usul na da'awan salafiyya, ɗaura kanka da ilimi da malamai. Wannan gaba ce muhimmiya, saboda baya yiwuwa kai motsi a cikin da'awar salafiya sai da ilimi, komai dalili kaza, dalili kaza. To yana daga cikin wannan usul, irtibatu bil ilmi wal ulama. Wa anna hadha mimma awsa Allah bihi, wannan na daga cikin abin da Allah ya mana wasiya mi na neman ilimi da ɗaura kanmu da malamai wurin fatawa. Wa anna fihi alkhair was sa'ada wan najat min al fitan. A cikin wannan ne neman ilimi akwai alheri da kuma sa'ada, walwala da sa'a na duniya da lahira, da kuma najatu min alfitan, da kuma wato kuɓuta daga fitintunu. Fa inna fi dhahabil ulama, in zamanin tafiyan malamai yayi, malamai duk suka mutu na yanki,